Me muke da shi a cikin wannan shiri da mu tattauna?
Gaba bashi, ina ga bari mu fara da abin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi magana a jiya, magana akan abin da ya shafi harka ta tsaro ɗin nan. Yake cewa matsala ta tsaro da ake ganin cewa tana ƙara ƙamari a irin wannan lokaci tana da alaƙa ta matsowar lokuta na zaɓuka. Da na ji wannan maganar, sai na zauna ina ta lissafa, na ce to ma'ana kenan idan har shugabanni watakila za su dinga yin duban matsalar tsaron nan a irin haka, duk bayan shekara 3 kenan za mu dinga ganin ire-iren waɗannan matsaloli. Allah ya kiyaye.
Eh to, gaskiyar magana, idan ka dubi maganar da shi Godswill Akpabio ya faɗa, abu ne mai tsoratarwa, saboda an ce abu ne da ake ganin yana faruwa a duk lokacin da aka shiga kakar zaɓe. Kaga kenan abin da za mu ɗauka duk bayan shekaru 4.
Shekara 3 kenan.
Shekara 3.
Eh, tunda ai lokacin da za a shiga, za a kaɗa gangar siyasa bayan shekara 3 ne. Yanzu kaga ai yanzu muke shekara ta uku ma.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma yana nuna cewa daga yanzu matsalar tsaron za a yi ta gani kenan.
To amma ni babban abin da ne nake so, ni na ɗauka Godswill Akpabio zai fito da wani cikakken bayani da zai wa 'yan Najeriya albishir. Kasan a makon da ya gabata ne aka saki jerin sunayen waɗanda ake zargin su da su suka hana wa Najeriya zaman lafiya.
Kusan mutum 48.
Kusan mutum 48. To ne abin da na ɗauka zan je daga bakin Godswill Akpabio shine majalisa za ta tabbatar da wani tsari da za a kafa wani tsari na hukunci wanda duk aka same shi yana matsalolin, yana wa tsaro zagon ƙasa a ƙasar nan, to bai kamata a bar shi ya sha ba. Ka san tun da shi batun tsaro batu ne wanda ya shafi buƙatar ƙasa, batu ne wanda ya shafi national interest, kuma ita demokradiyyar nan da ake magana ta ɗora ne akan gwadaban tabbatar da buƙatun ƙasa da muradun ƙasa, domin duk wani tsari da kuma wani hakilo da ake ga cewa Najeriya ta ci gaba, ƙasa ko ina take a doron ƙasa ba ta ci gaba idan akwai matsalar tsaro. Tattalin arzikin ƙasa baya bunƙasa idan akwai matsalar tsaro. Attajiran duniya masu kuɗi da saka jari ba sa zuwa su saka jari a duk ƙasar da take fuskantar matsalolin tsaro. To kaga a nan gurin ni da na ɗauka daga lokacin da aka fito aka faɗi waɗanda ake zargin sun kawo cikas a matsalolin tsaro, tuni na ɗauka za a fito da wani kyakkyawan tsari wanda su wasu daga cikin 'yan majalisunmu a majalisar wakilai, a majalisar dattijai, za su kira taro na gaggawa ko da ana lokacin recess ne. Ka san ita majalisa a duk inda take a duniya, a tsari irin na demokradiyya, duk lokacin da aka ce wani batu ya bijiro wanda yake da alaka da buƙatar ƙasa, kuma wani abu ne wanda yake da nasaba da abin da ake gani ya kamata a kira taro na gaggawa domin a ɗauki mataki. Ni na ɗauka sa'o'i kaɗan ko 'yan kwanaki kaɗan da bayyana Eh, waɗancan sunayen, bisa ga al'ada kamata ya mu ci majalisun dokoki sun yi hoɓɓasa wajen kiran mambobinsu a zo a zauna a gabatar da ƙudiri wanda za a gabatar na doka, a fito da wani sabon salo na yanke hukunci wanda zai zama legally binding, wanda zai zama cewa abu ne a hukumance a doro irin na shari'a, yana da tabbacin cewa a ɗauke shi a matsayin aiwatarwa a dolen tole.
waɗancan sunayen.
Ba don komai ba, saboda waɗannan abubuwa na baya da na lissafa abu ne wanda yake haƙun gaskiya ne, duk ƙasar da take cikin matsalolin tsaro.
'Yan Najeriya su ga wani yunkuri kamar yadda 'yan majalisar suka yi a dokar haraji.
A dokar haraji.
Eh, a ga a wannan ɓangaren ma an yi wani abu da mutane za su fita daga wannan hali.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai wannan ya fi ma magana dokar haraji din, saboda in kana kiran haraji, ɗauki harajin nan, harajin nan ana samun shi wanda ake kira IGR, akwai internally generated revenue, akwai kuma haraji da ake samu daga kamfanoni na ƙasashen waje waɗanda suke gudanar da harkokinsu a ƙasa. To kaga in ana so ita ma wacan dokar ta tabbata cewa gwamnati na karɓar haƙƙi daga manya-manyan kamfanoni na ƙasashen waje wanda suke gudanar da hudodin kasuwancinsu a nan ƙasar, ya kasance cewa shi ma abin ba zai iya tabbata yadda ake so ba.
Sai da doka.
Eh, sai da doka.
Aka samar da doka a wancan ɓangaren cikin gaggawa.
Kwarai da gaske.
Amma watakila har ya zuwa wannan lokaci da aka fitar da waɗancan sunayen ba mu ji wani ƙwarya-ƙwaryen zama da majalisar ta
A ƙwarai da gaske. To ai kamar ba wani abu ba ne ɓoye, it's an open secret, kamar sirri ne buɗaɗɗe. Idan da an zauna ɗin, ai da mun yi magana nan a cikin shirin mu tattauna. To amma ni abin da ban ji ba shine an ji to ga waɗanda ake zargi, an faɗi sunayensu, kowa ya ji.
Kuma sunayen nan nasu, wato kamala, abin da zai baka mamaki idan kana bibiyar sunayen, ya yi cutting across six geopolitical zones. Abin da ke nufi, sunaye ne waɗanda ba inda ba za ka ce su ba a yankunan nan guda shida na siyasa. To kaga ya kamata a ce an yi wani gagarumin hoɓɓasa na ganin cewa maza maza an zauna a doro irin na doka ta majalisa, a yanke wani hukunci wanda za a tabbatar da aiwatar da shi daga ɓangaren shari'a. To kaga a nan gurin wani abu ne wanda zai ba da mamaki, amma sai a riƙa magana wai duk lokacin zaɓe. Shi yasa kullum babban abin da yake damun 'yan Najeriya lokuta guda uku ne mutukar aka ce maganar zaɓe ta karatu da lokacin zaɓe. Ka san babban abin da yake ba da tsoro lokuta uku ne a wa'adi da ke zuwa na 'yan siyasa: gabanin zaɓe, lokacin zaɓe da bayan zaɓe. To gaskiyar magana, a matsayinsa na shine Senate President na uku A jagorancin ƙasa.
na uku a jagorancin ƙasa.
To bai kamata a yi magana ba. To da wannan maganar, in ka duba, in ka tambayi mutum mai tunani a doron hankali, me yake so ya gaya wa 'yan Najeriya kenan? Wani da nake fashin baki ban fahimta ba.
Watakila tambayar da 'yan Najeriya, don haka duk bayan shekara 3 kenan sai mu zauna da ba mu dinga ganin irin wannan matsalar, ko kuma me shugabanni suke
yi? Shi ne abin mamaki. To amma yanzu kaga da daga lokacin da aka yi disclosure, aka faɗi sunayen waɗanda ake zargi ɗin nan, shikenan kawai sai mu ji majalisa ta yi zama na musamman, ta kira taro na gaggawa, an kira taron 'yan majalisar nan, an ce to yanzu ga wani abu da muke ganin al'amari ne wanda yake buƙatar a kalle shi da gaggawa, kuma baya buƙatar a ɓata lokaci ko a yi jan kafa. Ga sunaye an zakulo, ga na mutanen da ake zargi, yanzu ne ya kamata doka maza maza ta yi aiki a kansu, wanda duk aka tabbatar a doron hujjoji irin na doka, hujjoji wanda yake a doro na shari'a ba a shakkar su, abinda su masana shari'a suke kira incontrovertible evidences, a samu hujjoji na yankan shakku. To ban ga wani abu na jan kafa ba, ban ga wani abu na ɓata lokaci ba, saboda dokar ƙasa babu wanda ya wuce ta aiki a kan shi. Kuma ni kullum abin da nake ba da shawara a nan shine, in aka ce a koda wani lokaci za a yi jan kafa a irin wannan bigiran, to za mu daɗe muna fama da irin wannan dambarwa, za mu daɗe muna waƙe-waƙe iri-iri wanda duniya take ji mu tana kallon mu ta mana dariya. Mu muna rajin demokradiyya, waɗansu 'yan tsirarin mutane, kamar yanzu misali a ce mutane na 48 su ne suka hana ƙasa zaman lafiya. Abin takaici ne a ƙasar da take da mutane kimanin fiye da mutane miliyan 200. Kaga abu ne wanda bai kamata mai yadda ba ma duniya ta ji irin wannan halin da ake ciki. Mutum 48, idan na fahimci yadda aka yi ƙididdigar fito da sunayensu, a ce kenan kamala su suka hana mutane sama da miliyan 200 zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kullum matsalolin tsaron nan, gobe ka ji a nan, jibi ka ji a nan, abubuwa sun kice sun ki cinyewa. To ya kamata a ce gwamnati ta yi wani namijin ƙoƙari ta nuna a zahiri da gaske ake a cikin wannan tafiya. Amma daga lokacin da aka ce an faɗa an faɗa, kamar ai ruwa ne a ɗauke sai ranar da ruwan ya dawo. To ai kaga wannan ba karamar matsala ba ce ba. Kuma yanzu a yadda abubuwa suke a Najeriya, in muka tsaya muka duba, kullum babba abin da ake ta magana da batun da ake, ya za a farfado da tattalin arzikin ƙasa, ya za a yi Najeriya ta daidaita kanta a daidai lokacin da ƙasashe na duniya suke fafutukar gudun ya da kanan wani, ya za a yi mu tabbatar da wani cikakken tsari wanda zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda zai kawo bunƙasar tattalin arzikin ƙasarmu, wanda zai kawo ƙaruwar arziki da walwalarsa. Duk wani abu da za a yi, in ya gaza haka, to za a daɗe ana dambarwa a cikin bata.
To Allah ya samu dace. To ba shi ɗori akan maganar da muka yi shekaran jiya da jiya akan wancan hari da aka yi a wancan gari na Jile. Na ga wasu daga cikin hotuna da rundunar sojin Najeriya ta fitar na inda take tabbatar da cewa ita fa ba fararen hula ta kai wa hari a wannan yanki ba, saboda hasali ma a cikin hotunan za ga ire-iren motoci waɗanda ake ganin cewa wanda ake zargin cewa 'yan ta'addan ne suke zirga-zirga a wannan yanki, kamar yadda hotunan da rundunar soja suka nuna. To kaga ma iya cewa tun da dama su tun da farkon abin ya faru, kaga akwai bambanci da abin da ya faru a irin su Tudun Biri. Cikin kankanin lokaci rundunar sojin ta amince an samu kuskure a irin wannan lokacin, kuma an yi abin da ya kamata a yi. To amma a wannan lokaci.
Shin kaga ta yi shiru dai akan cewa za ta bincika. A yanzu ma haka ta tabbatar da cewa za a ci gaba da bincikawa akan ainihin ko akwai wani kuskure da aka yi wajen kai waɗannan hari da aka yi a wannan gari, amma kuma ta fitar da waɗannan abin da yake nuna shaida daga ɓangarenta.
To kaga yanzu dama abin da muke ta magana a nan, maimakon a ce an yi gum babu wani ƙarin haske da ya fito daga hukumar sojan sama, wannan abin shi ke haifar da zarge-zarge, waɗansu su kama da suna da tushe, waɗansu su kama da ba su da tushe, tunda duk abin da ba hukumance ya fito ba, a kai da kake bayan fage kiyasi kake na tunanin mai kwakwalwa ka take hanga maka shine gaskiyar lamari, ba lalle ba ne ya zama haka. Dama kuma duk abin da aka ce, shi yasa a shirinmu na shekaran jiya da jiya nake cewa duk wani abu da za a yi, duk wani speculation da wani jita-jita da shaci faɗi da za a yi, ba sai iya magance matsalar ba. Dole ne kamar mu da muke aiki a doron kwarewa sai mun saurari abin da hukumomi suke faɗa. Ba za mu shiga cikin masu buga ƙwallon mati ba, wato halbata kawai yadda kake so. Ba za mu shiga haka ba, saboda mu idan ka duba tsarin da muke bi, tsari ne da muke bi a doro irin na horo da ka'idojin aiki irin namu na yada labarai, da kuma yadda masu fashin baki ire-iren mu masana masu aikin jarida suke bin ka'ida. To kaga mu kallon da za mu yana da bambanci da kallon da jama'a za su, saboda kowa da abin da yake hange, kowa da abin da yake fahimta. To amma tun da mu muna da wasu guidelines na ka'idojin yadda muke gabatar da aiki, kaga faɗa muka shekaran jiya na ce ba za mu yi abin da ake cewa riga malam masallaci ba, za mu yi amfani da hujjoji. Yanzu kaga kamar waɗannan hotunan da aka saki, to kaga dole ne mai da cewa graphic evidence ne, wasu hujjoji ne ƙarara da suka fita a fili, ga abin da hukumomin soja suka saki, ga irin motocin da aka ga ire-iren irin waɗannan mutane suna amfani da su. Kuma galibi irin motocin da 'yan ta'adda suke amfani da shi motoci ne wanda zaka gansu sun yi kama da na jami'an tsaron ma, saboda duk wani kayan na'ura ko mota da su suke yanzu, kamar motocin da ake kira motoci wanda ake kira APC, Armored Personnel Carrier ɗin nan wanda kaga sojoji suna amfani da shi, su ma 'yan ta'addan suna da nasu manya-manyan bindigogi da irin super guns nan da ake amfani da su, da bindigogin harbo jiragen sama, duk su ma suna da shi. Duk nau'in da jami'an tsaro na gaske suke amfani da nau'i na makami, babu nau'in da waɗannan 'yan ta'addan ba su amfani da shi. Masu ba su makaman nan ai su ma su suke sai da waɗanda suke siye legitimately, wanda suke siye a bisa ga doro irin na halak. Ƙasashe ne na duniya dama, saboda a ina ake samun wannan makaman? Ƙasashe na duniya waɗanda suke hana ƙasashe zaman lafiya, walau ko suna gaba da shugabanni, walau ko shugabannin wata ƙasa sun zamanto suna da taurin kai wajen miƙa wuya bori ya hau. To dama bisa ga al'ada ai su suke arming ɗin 'yan ta'adda, su yi musu ɗamara, su ba su kyakkyawar ɗamara ta makami, su so ƙasashen da suke gaba da shugabanninsu, su kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kasance kuma 'yan ta'addan nan sun samu dama wajen aikata ta'addancinsu. Paymasters ɗinsu suna ƙasashen duniya. Yanzu akwai abubuwa da dama da suka dinga faruwa bayan yaƙin duniya na biyu, wanda ita kanta Amurka aka same ta da irin wannan record din na arming ɗin terrorist. Kaga yau a duniya, saboda doki mai baki ya fi gudu, su ne suke kiran wasu 'yan ta'adda. Amma idan aka duba history na terrorism, na ta'addanci, gagarumar gudunmuwar da suke barawa wajen haddasa fitinu a ƙasashe na duniya don kawai ba sa ɗanyen ganye da shugabanni. Kuma galibi duk shugaban da kaga ba sa ɗanyen ganye da shi, wanda ya ƙi yadda ne a mai da ƙasarsa dandalin tsotsar jinin marashi. Amma duk inda kaga shugabanni sun yadda su bi, to zaka ga ana samun sauƙin rangwamen haddasa fitina. Amma daga ranar da shugabannin nan kuma suka ce sun daina bi din, walau a doro na kukan mage ya waye, walau ko sun gane cewa wannan ba hanya ba ce mai billewa, to tide din zai canja, yanayin zai juye, shi zai juye da mujiya, kuma daga baya a dawo a yi gaba da waɗannan shugabanni. Don ba wata ɗasawa da take dawwama a doron ta tafi kenan dodar, a'a, anti interest ne, bukatunsu ne. Daga ranar da suka waiwaya, suka duba, suka dubo, suka ga cewa bukatunsu babu, to ranan nan duk wani shugaba wanda ake ɗanyen ganye da shi, ranan da shi za a kulla gaba, gabar da bata da wa'adi. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a kalle su a doro irin na basira, a magance dukkan wata matsala ta tsaro, wanda duk sai ba ƙasarsa ciwon kai da al'ummar ƙasa don kawai biyan buƙatarsa. Ƙasashen nan na duniya Duk su suke hana zaman lafiya. Duk ƙungiyoyin nan da kake ji na tada kayar baya, David Einstein na Jami'ar Cambridge ya faɗa, ya ce paymasters ɗinsu na tsakanin Europe da America. Masani ne a Jami'ar Cambridge, ya ce duk inda kaga an samu matsalolin tsaro, a Afirka ne, a ko'ina ne, a duk wani yanki na duniya. Einstein yake cewa manyan ƙasashen nan da ake kira super powers sun daɗe suna zalunta al'ummar duniya, ko ba don koma ba saboda bukatunsu na cikin gida, abin da ake kira national interest. Ya ce su suke kera makaman nan fa, suna da manya-manyan kamfanonin kera makamai, amma suna kera makamansu ne ba don su kashe al'ummarsu ba, suna kera makamansu ne don su sai da waɗansu masu sha'awar su kashe al'ummarsu.
To amma wani lokaci abin da zaka dinga tambayar kanka shine, to su mutanen ba su da hankali ne ko kuma ba su da tunani ne waɗanda suke amfani da ire-iren waɗannan abubuwan da ake siyan musu daga irin wayancan ƙasashen? Ma ba shi yanzu kana magana cewa irin su Sudan kusan shekara 3 kenan Ƙididdiga ta nuna cewa ya zuwa wannan lokaci kusan mutane miliyan 11 zuwa miliyan 12 aka raba da muhallinsu.
ana cikin da wannan matsala.
A yau ɗin ana magana akan cewa ana ta ƙoƙari wai zama a birnin Berlin na ƙasar Jamus domin tattaunawa akan abin da yake faruwa a Sudan. Wannan Sudan ɗin, mutanen ƙasar su ne suke yakar junansu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mutanen ƙasar su ne suke kashe junansu.
To ai babban abin da zai baka mamaki, shi yaƙin da ake a Sudan civil war ne, yaƙi ne na basasa, kuma al'umma jini guda, jinsi guda, ƙasa guda, koda da bambancin wani abu da ake kira affiliations wanda za ka same shi.
Na basasa.
Kaga Sudan, idan ka same ta, babu irin yaren da babu a Sudan, tunda in ka duba Sudan gabaki ɗaya ƙasa ce wadda settlers, baƙi suka zo suka kafa ta. Kuma idan ka tsaya
Irin waɗanda suke tafiya Saudiya ɗin nan aikin hajji.
Su tafi su zauna on transit. Lokaci yayi, kamar yadda kakanninmu suke cewa wai su haye ruwa na Bahar Maliya. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ai rikicin Sudan ai kamar rikici ne wanda yake yana da wasu abubuwa da ya kamata a kalle su. Ai bangarori ne guda biyu da suke yaƙi da juna. Akwai ɓangaren Hamdan Dagalo, akwai ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan, akwai ɓangaren da Amerika da ƙasashen yammacin duniya suke marawa baya, akwai ɓangaren da wasu ƙasashe daga cikin Larabawa na Middle East suke goyon baya. To in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa to
Kuma kowanne suna ba da makamai domin a yaƙi wa'ancan Amma kuma su sun koma sun yi shiru.
da gaske. Eh, amma kuma su sun koma sun yi shiru.
Ana sata dukiyoyi da man fetur da sauransu da gwalagwalai ana ba su.
Ma'adini ana ba Kwarai da gaske.
ko kuma ana ba ku makami.
Yanzu ko da rikicin M23 na 'yan tawayen nan da kake gani a Congo, Da Demokradiyyar Congo, Democratic Republic of Congo.
Demokradiyyar Congo.
To in ka duba za ka ga cewa ai bukatun waɗansu manyan ƙasashe ne wanda sun yadda a cikin Afirka Congo tana da dukiya na ma'adini, kuma ƙasashe na duniya waɗanda suke sha'awar ma'adinan nan suna kallon cewa in aka samu zaman lafiya, in wani ɓangare ya samu riba akan wani ɓangare, to ta gomashin samun damar wannan ma'adanan zai koma ɓangaren da ya zama zakara. Don haka sai kake ganin cewa rikici irin wannan yakan zama complex, yakan kasance wato ya kai wani matsayin da za a kasa gano bakin zaren. Wannan zaren ya harɗe can, ya harɗe daga hagun, ya harɗe daga dama, warware sai ta zo abu ne wanda kai tsaye zai maka wahalar ka mike shi aka. To idan ka duba za ka ga cewa to duk irin waɗannan abubuwa, ai babban abin da ya jawo Sudan da kake magana ai karyewar diplomasiya ce. Saboda karyewar diplomasiya in the sense, ta hanyar da zamu kalle shi anan shine, in ka duba Sudan memba ce ta AU, African Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙungiyar haɗin kan Afirka.
Kuma haɗin kan Afirka ɗin nan mambobin nan guda 54 ne. Abin takaici a ce ƙasa ɗaya da take cikin rigima, rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma an kasa sasanta matsalar da take ciki. To kaga ban da karyewar diplomasiya, zaka iya cewa ita kanta ƙungiyar AU ɗin ta zama kamar kyanwar lami ce, baya baya kushi ba cizo. To in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa babban abin da zai baka mamaki a ce an tafi a cikin irin wannan situation, wannan manyan ƙasashe na duniya amfani suke da makaman da suke kerawa su sayarwa masu saye. Masu sayan nan galibin su, maimakon a yi amfani da su domin kare ƙasa, sai kuma a karkata akalar amfani da makamin don biyan buƙatar wasu daga cikin shugabannin da kila in sun kulla alaka da ƙasashen da ake kera irin wannan makaman don biyan buƙatar wani ɓangare na ƙasashen Turai ko Europe din gabaki da ko America din, to sai a shiga yaƙin da za a riƙa kashe juna da juna.
To kaga babban abin takaici ne. Kuma irin waɗannan abubuwa dama da yake ya kamata mu Afirka mu kalla cewa lokaci ya yi da ya kamata mu samu sauyin sheƙa sheƙa ta fuskar manufofin yadda za mu yi wa kanmu gata. Professor Ali Mazrui ya faɗa, ya ce matuƙar Afirka ba za ta fito da manufa ta ta kanta ba, ta fito da manufa ta foreign policy ta yadda za ta yi hulɗa da sauran ƙasashe na duniya, abinda Mazrui ɗin ya kira Afrocentric foreign policy, wata manufa ce wadda za ta zo daidai da al'adun Afirka, daidai da ɗabi'un Afirka. Abinda Mazrui yake cewa, da muna waiwaye adon tafiya mu kalli menene essence na colonialism, menene tushen mulki irin na mallaka. Ya ce akan zalunci ya ɗoro. Ya ce duk wata ƙasa da ka sani inda ta yi mulkin mallaka a duniya, ya ba da misalin Faransa, ya ba da misalin ƙasar Birtaniya, ya ba da misalin irin su Portugal da sauransu. Ya ce duk idan ka kalle su, duk wani abu da yake da alaƙa da bunƙasa su, bunƙasa ce suka samu dama akan irin zaluncin da suka yi wa ƙasashe da yawa a duniya, mulki irin na mallaka. Ya ce da kuka samu 'yancinku, matakai ya kamata ku ɗauka don gina ƙasa a doron ƙaunar ƙasa, ba ku sake buɗe wata hanya da za ta sake sabunta wannan tsari na zalunci da sunan tsari na mulkin mallaka a fakaice, abinda shi professor ya kira neocolonialism. To kaga idan aka tsaya aka duba duk wannan abubuwan, ba ma isina ce da shugabanni da yawa a cikin ƙasashe masu tasowa ba.
Kuna can kuna kashe kanku a ƙasar Sudan, sannan an tafi Berlin, an je ana magana tattaunawa akan daina wannan.
To me za a yi maka a Berlin?
An je Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, an je Qatar, duka ba a samu sakamako ba.
An zauna. Ba samu sakamako. Ka gani? To saboda haka irin wannan Eh, kuma suna ci gaba da sayar musu makamai.
Kuma suna ci gaba da sayar musu da makamai.
To su abin da zai baka mamaki, wannan manyan ƙasashe na duniya suna da dabaru daban-daban wanda suke daƙile ci gaban ƙasashe masu tasowa, wanda Afirka tana ciki. Duk wannan kisisina mun gani a littafin da Walter Rodney ya rubuta, yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka, How Europe Underdeveloped Africa. To an ga irin waɗannan abubuwa. To kaga idan ka tsaya ka duba, mu shugabannin mu su kalli wani abu guda, dukiya ce wadda ake magana, wadda zamani yake tafiya da ita. Yanzu ka ɗauki ɗanyen man fetur da ake magana, sai rigingimun nan da ake da Amerika da Iran da Isra'ila da wane ne akan yankin nan na Hormuz da muke magana ɗin nan a yanzu, ai duk in ka duba akan batun maganan mai ne. To in ka duba ƙasa kamar Najeriya, ai Allah ya bata mai. Akwai lokacin da muka riƙe position, mu ne na shida ɗanyen man fetur a duniya. Amma idan ka zo cikin gida internally, ka ga irin ci gaban da ake samu.
Lokacin Rilwanu Lukman ko wani wanda yake tura hular nan a gefe.
Kwarai da gaske. Ba zazzagi ba? Eh, ƙwarai da gaske. Za a gan shi kamar pint size ne, kamar ruwan dan ruwan aski ne da shi. To a wannan lokacin OPEC tana OPEC, an yi sharafi, Najeriya ta yi yadda take so. Har ma fa ka tuna lokacin da Gowon yana gwamnati.
Bari mu leƙa to kafin ka ba mu labarin da Gowon yana gwamnati. Masu sauraro, bari mu leƙa sashen mu na karɓar talla. Idan muka dawo sai mu ɗora. A ci gaba da kasancewa da mu a mita 93.